Sai Annabi ya ce wa ma ana wa duniya, mi haɗa ni da duniya, wa ma ana wa raqam, mi haɗa ni da zane-zane. Don mi zan je ɗakin ƴata in iski labule mai zane-zane? Yaushe muka yi son duniya ya kai haka ta cewa muna ƙawata gida, muna ƙawata wurin zama? Kaga wannan hadisi akwai ban tsoro tsakani da Allah. Yau dukkanin gidajenmu suna da wow. Dukkanin gidajenmu abin ƙawatawa ne, a ƙawata waje, a ƙawata ciki, a ƙawata kaza, a ƙawata kaza. Duk in ci ce halas ne, eh halas ne, amma ji abin da Annabi sassan ke faɗi, ya ce mali wa duniya, me haɗa ni da duniya, mali wa raƙam, me haɗa ni da abubuwa masu zane-zane gidana, a ce gidan ƴata ne yanzu ga abubuwa na ƙawa da zane-zane. Allah ya yi muna rahama, ga sunan zane-zane, ga yin ga malam Amin. Kowa diba taguwa ta yi, kowa ƙawa ta yi, kowa kawai, kowa an manta, kuma kowa akan babin akan kawai hujja halas, ai halas ne, kowa hulla ta yi, kowa a can na ƙawa. Akwai bambanci tsakanin tsafta da musulunci ya ta encouraging a yi tsafta, a yi a waye, da kuma ƙawa da cewa sai an fito, domin ƙawa ita ko da yaushe mantar da lahira take yi. In halas ne, halas ne, gidanka kasa ka gyara labulaye masu kyau, to amma in ka shiga kabari za a bi ka da labulayen? Ba za a bi ka da su ba. To kada wai su shagaltar da kai nan duniya, su manta ka da cewa fa akwai inda za a je ka kasa tanadin can. Allah ka yahe muna, Allah ka sa mu da son wa'yancan, almar'u ma'a man ahabba, sun da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka karɓe shi. Inda muka iya kwatantawa, muka kwatanta sallah irin tashi, muka kwatanta wasu sunnoni irin nashi, inda muka kasa, ya Allah ka yafe muna, mun kasa ba mu iyawa.